Ka saurare ni, har tsawon wani lokaci za mu ɗauka kafin mu isa Begusarai? Yaran nan gashi sun yi bacci, kuma suna jin yunwa. Me zai hana a wani gurin mu tsaya mu ci abinci? Ina ganin hakan zai fi, ko ya ka gani?
Kin rasa hankali ne, kina so ki sace ni ne? Ni ne Bacca Babu.
Ya zama dole a gare su su yi fashi da makami, domin kuwa suna so su rayu ne kamar kowa. Wannan shine fashi na farko na Poland da Bhushan, kuma suna da sauri wajen yin fashi da makami.
Kaka, bayan sun yi musu fashi da makamin sun kashe su ne ko kuma sun bar su da ransu ne? Gaya mun.
Sun yi wa mutane da yawa fashi, amma kuma ba su taɓa kashe ko da mutum ɗaya ba. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, Folan da Bhushan sun kafa sabuwar ƙungiyarsu ta daba. Bayan kafa wannan ƙungiyar da Fulan da Bhushan suka yi, sun zama masu ƙarfi sosai ta yadda kowa a garin Begusarai sai da ya musu biyayya da mubaya'a.
Dan abun bauta ka yafe wa mijina, ina roƙonka ka yafe masa. Mun shirya za mu baka duka abin da kake buƙata, ya kai shugaban mai daraja. Za mu bar garin Begusarai gaba ɗaya, za mu koma Kolkata.
Mun yi maka alkawari zan bar Begusarai, ka taimaka, ka yi min afuwa. Wannan yankin na Begusarai naka ne, kai ne mafi ƙarfi a nan. Kai ne ubangidan Begusarai.
Nan da nan Fulan da Bhushan ya kasance sun mallaki ko'ina a cikin garin Begusarai, umarninsu kaɗai ake bi.
Mr. Takur, Mr. Takur, Mr. Takur, Mr. Takur.
Fulan da Bhushan sun zama su ne masu haƙar ma'adanai. Su suke da hurumi da za su mallaki ko'ina a cikin garin Begusarai.
Mr. Takur,
Fulan da Bhushan sun zama tamkar abin bauta ga talakawan da suke cikin garin Begusarai.
Mr. Takur, Mr. Takur.
Dalilin da yasa suka sami irin wannan ƙarfin kuwa ba komai bane saboda suna da bindigogi da kuma maka. Suna yin amfani da bindiga wajen mulkar mutane. Amma kuma Fulan da Bhushan suna ƙaunar junansu sosai. Sannan kuma Fulan da Bhushan ba sa taɓa rabuwa da juna. Suna da matuƙar ƙarfin fahimtar juna tsakaninsu. Ina so na yi bacci yanzu. Ku kashe min fitilan nan, na gaji yanzu.
Kaka, kaka, ki daure ki yi min bayani akan abu guda ɗaya. A kowane labari ana samun sarki ɗaya ne. To a cikin su guda biyun, gaya min wane ne sarki?
Kina da gaskiya, sarki ɗaya ne. Ana samun sarki ɗaya wanda yake mulkar masarauta. Fulan shine sarkin Begusarai ‘'yata. Bhushan kuma shine wazirin da yake gudanar da komai, kuma shi ma yana iya bada umarni.
Ina so ki gaya min wani abu guda ɗaya, kaka. Mutumin da kullum yake bin bayan Baba Fulan da bindiga wane ne? Kullum yana tare da su, shi wane ne?
Sunansa Manjika.
Eh, na sani haka ne, amma wane ne shi?
Wannan mutumin shine kwamandan yaƙinsu. Zai iya kashe kowane mutum domin ya kare sarki, kuma zai iya ba da rayuwarsa akan sarki.
Eh, kai haƙuri, kai haƙuri da abin bauta ranka ya daɗe. Ka daure ka yi min afuwa. Ka bar ni in tafi da abin bauta, kai haƙuri.
An tura motocin tirela har ma guda 900 cikin wayannan guda 300 suna da lasisin gwamnati.
Ka bar ni in tafi da abin bauta, kai haƙuri.
Amma kuma sai dai rahoto ya nuna guda 700 ne. To ina ragowar guda 200?
Gabaki ɗaya duka suna cikin wannan takardar.
Gaba ɗaya na bincika ko ina, ban same su ba. Ka ga Majita, ka yi amfani da dabarunka, na san zai gaya mana gaskiya.
Wannan ba gaskiya ba ne ranka ya daɗe. Ka daure ka yi haƙuri. Ka daure ka yi haƙuri mana ranka ya daɗe, ka min afuwa mana. Ba mu samu kuɗin ba ne.
Me yasa tun farkon zuwanka baka gaya min haka ba? Kawai ka zo ka ɓata min lokaci babu wani dalili. Manjita, sauko da shi kawai. Yanzu kuma na tabbata za ka fi mai da hankali na za ka ƙara aikata gaba.
Na gode ranka ya daɗe.
Me yasa tun farko baka faɗa mun ba?
Kai haƙuri ranka ya daɗe. Kai haƙuri.
Mun samu naira 4,800,000 a wannan karan. Ka daure ka duba mana.
Ina iya maganin dukkanin wata matsala da ta tunkaro ni, amma ban iya lissafi ba Bushan. Ni wannan abun ba damuwa ta ba ne. Kana min dariya ne saboda ban je makaranta ba ko? To kai ka duba.
Na tabbata na duba. Dama kai baka samu damar zuwa makaranta ba tun muna yara. Yanzu kaga kana da damar da zaka iya komawa makaranta. Na ji an fara makarantar dare. Kana so in sama maka gurbi ne?
Kada ka ɗauke ni kamar wani tsoho mara Bushan. Ko da yake ina da shekaru 56, amma har yanzu ni matashi ne. Haka ne ko Manjita?
Haka ne ranka ya daɗe. Ka saurare ni. Manjita bai taɓa bijire maka ba kuma har yanzu ba zai taɓa bijire maka ba, na sani. Shekarunka na matashi sun riga sun wuce.
Rana har yanzu tana tashi daga gabas ko ba haka ba ne? Ka tuna haka Bushan. An harba min harsashe guda 40 kuma dukkansu gabaki ina tsere musu, ka tuna haka? Bai ɗauke ni lokaci mai tsaho ba sai da na tsallake kogin cikin ƙoshin lafiya, ko harsashi ɗaya bai same ni ba.
Kada mu koma can ranka ya daɗe. Wannan lokacin ya bambanta, ruwan yana da yawa kuma yana da sanyi fa sosai. Kuma kai ma ka sani, ba na so mu dawo da tsohon tarihinmu na baya. Ka bari haka mana.
Yabo ya tabbata ga ruwa.
Me kake yi haka ranka ya daɗe? Kada ka sake ka shiga cikin ruwan nan. Kar fa ka shiga, ka tsaya, ka tsaya, ka jira mu fa. Ka tsaya, ka tsaya, ka yi hankali fa, ka tsaya, ka jira mu, ka tsaya fa. Ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je mu bayan shi, ku zo mu je. Ka tuka sosai. Ka saurare ni, ina ka rasa hankalinka dai sarki.
Babu wani abu da zai iya cutar da ni a cikin wannan ruwan. Ina tabbatar maka da haka. Babu wani abu da zai cutar da ni, na faɗa.
Ka bar wannan maganar banzan sarki. Ina so ka shige mu tafi gida. In ba haka ba za ka iya yin rashin lafiya kuma sai ka je gurin likita. Na tabbatar ma sai ka je gurin likita.
Kai, ka manta da wani likita. Ina da magani na ajiye saboda wannan sanyin. Na san an tanadar min shayi na mai daɗi wanda Punam ta haɗa. Manjita, ‘yarka ai tana gida ko?
Eh ranka ya daɗe.
Me yasa mai kawo saƙon jarida ya latti yau a ranar da sakamakon aji 12 zai fito?
A Punam, wai kin manta da shayin da kika ɗaura ne masoyiyata? Ki saurare ni, sakamakon makarantanki an jima kaɗan zai fito. Babu abin da zai canza fitowar sakamakonki.
Amma kin san yadda babanki zai yi fushi da ke in shayin bai yi Mr. Takur yadda yake so ba. Saboda haka sai ki yi abin da ya dace a lokaci ɗaya.
To.
Ɗan dakata kaɗan, bari na ɗanɗana. Shayin nan ya yi daɗi sosai. Ina alfahari da ke, Punam. Saboda haka ina so ki cire komai a zuciyarki. Dakata, ni zan sauke da kaina. Tafi maza ki je ki shirya.
To.
Saurare ni, Punam. Na tabbata gidan Takur sun samu jarida. Za ki iya duba sakamakon a can.
Ha, na hau sama gashi ban ɗau tsintsiya ba. Madam, ba ni tsintsiya.
Ka daina takura min sai na miƙo ma tsintsiya, sai na sake sakowa ƙasa fa.
Babu wanda zai iya taimakon ka yau, Raji Kumar. Ka gama ka tsaftace tanki da kanka. Shayin baba ne?
Eh, Maya.
Ina yin ƙoƙari sosai, amma ba zan iya yin shayi daɗin naki ba. Ta yaya kike yi?
Kawai yadda kowa yake yi. Ah, Maya? Kinga, kina da jaridar ta fita yau?
Ku saurare ni 'yan iskan gidan nan. Ina jaridar yau?
Ranka ya daɗe, ba a kawo jaridar ba tukunna.
Me yasa baka faɗa min ba? Zan sako ƙasan ma duka wawa. Maya, ki biyo ni.
Zan je na bashi tsohuwar jarida ne. Ba zan iya zuwa bayan gida ba tare da jarida ba.
Nan ma babu jarida kenan?
Yau masoyiya ta Fona, wai me yasa kike son wahalar da kanki haka? Baba yana so ki dinga dafa masa shayi a koda yaushe.
Sauraren
Da za ki dafa masa shayi mai zaki, ina so ki yarda da shawarata. Ba zai ƙara cewa ki je ki dafa masa ruwan shayi ba. Ina so ki yarda da ni, Ponam. Kin gane? Wannan kyakkyawan shiri ne.
Amma ni zan yi shayi ne ga Mr. Takur kaɗai.
Ba kya samu ki yi karatu sosai, ko dai shayi kawai kike son dafawa. Yawwa, yau ne dama sakamakon ki zai fito ko? Me ke damun ki?
Ban sani ba, amma ni dai na san kawai ina so in samu jarida.
Senorita, ki tashi ki ci abinci.
Amma masoyina, za ka iya aure na kuwa? Ina so ka faɗa min na ji.
Joya, a lokaci da yawa mata suna yawan yi min irin wannan tambayar. Ban zauna da su ba yanzu. Ke ma kin san cewa ba na taɓa yadda da aure.
Haka ne, Prem.
Amma ke kullum kina magana ne akan aure.
Ka faɗa min wani abu. Mecece matsalar ka ne? Me yasa baka son yin aure?
Kar ki fara yanzu, farko tashi dai. Zo ta nan. To faɗi wani abu yanzu. Ta yaya kike tunanin mutum zai ƙare rayuwarsa gabaki ɗaya da mutum ɗaya a tare? Kullum da safe idan ka farka sai ka kalli fuska ɗaya kuma ka ji murya ɗaya. Ka kwanta da fuska ɗaya, ka farka da fuska ɗaya, hakan ba wani citta. Kullum idan za ka je kallo mutum ɗaya ne zai zauna a tare da kai kullum. Kamar wani fatalwar da ya ƙudiri niyyar kama ka.
Kai ɗin kana da asali mai kyau. Priyam ɗan gidan Takur?
Muhimmanci a kasance mai kyau. Kuma koda na gari ne?
Jaya!
Ina tunanin ga ɗan uwana nan.
Aha. Barana ta fito. Ke Jaya, ina mukulli na?
Makulli?
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Garwashi, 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 garwashi.
Garwashi a taɓa ka akwai kuna rayuwar ma'u Allah kai mata sauyi.
Garwashi ya taɓa ka akwai kuna rayuwa ta yau Allah kai mini sauyi. Wayo Allah ni ma'u rayuwa ta yi mini juyi.
Da ma zane koyaushe kuka cikin idona, ko dai mutuwa zane. Na shiga tsananin rayuwa, gani kamar zan haukace.
Allah sarki ma'u, ba ni so na ga kukanki, kudan amanar da take a tsakanina da ke. Ki dubi maraicinki da ke da 'yan yaranki, mafitarki nake dubi da kin ƙyale batun abba.
Na yi rashi na uwa, na tashi ban da wani gata. Na yi rashin miji, gashi yau ina wahalta. Allah ƙara bani ka.
Nakan samu wani lokacin in je buga ƙwallo ko kuma table tennis.
Tashi Taka, shirin da ke duba rayuwar fitattun jaruman masana'antar Kannywood da irin tashi faɗuwar da suka fuskanta a tafarkin shahara.
Wannan su ne zan ce su ne asalin masu yin aiki.
Shirin da ke bankaɗo cikakken tarihin rayuwar jarumai daga tushe zuwa tauraro. A cikin shirin Tashi Taka za mu ji daga bakinsu, mu kalli hotuna da bidiyon da ba kowa ya san da shi ba, za mu tattauna da su kai tsaye da abokan aikinsu. Ku kasance da mu a cikin shirin Tashi Taka domin jin labarai masu ban mamaki da darussa masu motsa zuciya.
Kada ku bari wannan shiri ya wuce.
Tashi Taka, shiri na musamman.
Dakta, dakta, dakta.
Na dakta, dakta, dakta ha.
Dakta Bahijja, ke ce a kan daki na soyayya, zo mu shige ɗaki.
Tashi Taka zai fara zuwa ranar Asabar 31 ga watan Mayu a wannan shekara ta 2025 a wannan tasha ta Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Mukullinka baya nan.
To shikenan, sai mun ƙara haɗuwa lokacin da ki kawo mun.
Kai masoyina, yaushe za mu ƙara haɗuwa da kai in kama makulli?
Jaya? Jaya! Kai tsaya, ina tunanin na manta jarida ta akan keke na.
Yauwa, bara na tafi akan wannan keken.
Kai tsaya, ɓarawo! Ina za ka tafi min da keke na? Kai, ka tsaya, kai ɓarawo ne, ka tsaya! Ka tsaya! Ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo! Kai Priyon! Na shiga uku, babu birki akan keken nan, Priyon! Priyon, ka tsaya!
Me yake faruwa ya abin bauta?
Kaga gidan mu yayi kama da ambaliya.
Lakan, me yake faruwa ne haka? Na tabbata wannan ƙaton ne ya aikata wani abu. Kai ƙato!
Yau ga jarida. Yanzu na zan duba sakamakona. Bari na duba na ga sakamakona yayi kyau.
Ke tsaya a nan, me kike yi a nan, me kike aikatawa?
Ka bar min jaridar.
Ah.
Me yake faruwa a nan ne haka? Bani nan. Dukkanku kuna neman hanyar da za ku dinga takura min. Dole ne a fitar da lokaci da gurin da za a dinga karanta jarida. Kina yawo da jarida a cikin gida. Ki je ki kawo min shayi.
Ina miƙo gaisuwa da ruga.
Ina gaisuwa ranka ya daɗe.
Kun gyara tankin ko?
Eh ranka ya daɗe.
Wow, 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 Lakan. Yanzu ka fara zama kyakkyawa kamar ni.
To ya zan yi? Dole ne na aiki tunda ai aiki na ne.
To idan haka ne, zan daidaita lissafi ta hanyar ɗaukan budurwarka na kai ta a madadinka. Zan same ka daga baya.
Ya ɗauke ki wajen awa 4 kafin ki samu jarida da tuni kin sauke fim a wayarki. Amma ke masoyiya ta Funa, kin kasa cika sakamako a cikin awa 4.
Akwai jarida guda ɗaya, amma ban san ina Matilishi ya ajiye ba.
To babu matsala akan hakan, zan je na nemo miki.
Bari kawai. Ba na son gani ma.
Me yasa kuma?
Ki fahimta na yi karatu sosai saboda na samu sakamako mai kyau. Amma a nan babu wanda ya damu da fitowar sakamako na bayan ke kaɗai da kuma mahaifiyata babu mai damuwa da ni tunda sun sani ba wani tasirin da zai a gare su.
Eh lalle da gaske ki masoyiya ta Funam. Babu wani daga cikin zuri'an nan da zai faɗi daga jarabawa ko kuma sakamakon shaƙiyin kyau. To me yasa ba zan kula ba? Mutalashi ya karanta kanikanci a makaranta. Amma ya shiga kwaleji ne don ya dinga kallon kyawawan 'yan mata. Shugaban makarantarsu ne ya kawo masa sakamakonsa har gida. Shi kuma Priyam ya aji tarihi mai kyau a rayuwarsa. Duk da yana buga wasan kiriket, amma ya yi nasara a jarabawarsa. Kin san cewa malamansu ne suka rubuta masa jarabawar? Lakan ma ba bashi a baya ba. Shi ma ya ci jarabawarsa. Amma kin san me ya aikata? Ya sa wa yara bindiga ne su rubuta mai jarabawa. Amma dai ki tunani fa, wannan shine darajar ilimi a cikin wannan gidan. Ya kike tsammani idan naki sakamakon ya fito to?
Maya?
Na'am mama.
Ina tunanin za ki iya ajiye wannan sabida gobe.
Ai na riga na ajiye mama tun ɗazuma.
Kai ka kalle ni, ka dakata da cin abinci.
Ba mu sha wahala da yawa ba tun da safe. Me yake faruwa ne ake doka ganga da busa ta tun yanzu? Bari mu gani, me suke yi yanzu?
Funa, ki yi sauri, ki zo ki gani.
Kai? Wannan ai Priyam ne.
Ku tsaya, ku tsaya, ya isa haka. Maza da kuma mata, ina so bani hankalinku a nan. Na samu labari mai zafi ga mazauna Begusarai. Labari ne da kowa zai yi alfahari da shi. Ga baki ɗayanku a gidan Takur sun samu kashi 75 a jarabawarsu ta hanyar sata da kuma tsoratar da malamai. Don haka yau a tarihi shine a karon farko a cikin gidan Takur. A cikin gidan Takur an samu wata yarinya da ta zana jarabawarta ta ƙarshe. Yarinyar ta rubuta jarabawarta ta hanyar rubuta amsoshi kuma ta samu kaso 90 a cikin 100. Ta samu matsayi na 52 a jami'ar Bihar. Ba wata bace wacce ta samu wannan nasarar illa Punam Kumare!
Funa? Zo nan, zo nan, yi sauri mu je. Wannan ya samu ne saboda a koda yaushe ina sa ido a kanki.
Je ki nemi tabariki daga babanki. Maza mana Manjita, ka yi murmushi mana ko sau ɗaya ne saboda ‘yarka ta ci jarabawarta.
Open up, open up, open up.
Wannan yana nufin kana sane a da fitowar sakamakona?
Ta yaya zan manta da sakamakonki? Sakamakonki yana da muhimmanci ai.
To me yasa baka faɗa min ba har ka sa na fushi da kai ba tare da dalili ba?
To, na yafe miki.
Na gode. Na gode da saurara ta. Sannan na yi farin ciki da kasa aka haɗa aka yi farin cikin fitowar sakamakona.
Kina tunanin zan ƙyale ki da iya godiya kawai? Na karɓi ₦3,000 daga hannun kaka domin na samu damar shirya wannan. Ba zan ƙyale ki ba kawai.
Barka da zuwa ranka ya daɗe, ka iso kenan.
Kai Daroga, me yake faruwa ne a nan?
Ana biki ne.
Oh, kin yi kyau sosai, masoyiyata. Ki zo nan, ina son ki zo ki haɗa min ruwan lemo na sha yanzu. Da kyau, ya yi sosai. Ka ƙwace banki ne, me yasa kake kashe kuɗi haka? Ko kuma ka je ka yi fashi ne a can? Ah? Ka saci kuɗin ne daga cikin jakar kawu Bushan ka ɗauko ko?
A jakar mama na ɗauko.
Da gaske? Ya yi kyau sosai. Mu ɗaga kofi mu yi murna. Kai, na fa san ka sosai. Ba za ka yi kyauta abin sha ga mutane da yawa haka ba. Ka gaya min, bikin me ake yi a nan? Lakan? Menene wannan?
Na shirya wannan bikin ne saboda murnar sakamakon Panam. Shi yasa na gayyato mutane don mu taya ta murna.
Ba zan iya haramta maka wannan bikin ba, amma me yasa ka kira Ponan gurin nan a wannan lokacin? Ka rasa hankalinka ne?
Kai haba, ban iya taya ta murna da safe ba, saboda sautin gangar da kuka zo da safe kuna ta bugawa. Don haka nake taya ta murna yanzu. Tsaya a nan.
Me yake faruwa a nan Lakan? Ni ma ina so na sha, amma ba zan rasa hankalina ba. Ta yaya za ka kawo mace daga cikin iyalinmu gurin shaye-shaye ka rasa hankalinka?
Saurare ni, wannan ba laifin Lakan ba ne.
Ni ne na kira Poonam nan a lokacin na bugu.
Sha sha sha. Idan kana son nishaɗi, me yasa baka kira wata mai rawa ba, Prem? Da ka sanar da ni, ai zan iya shirya maka komai. Ta yaya haka iya kiranta a wannan lokacin?
Na san na yi kuskure.
Prem, ka dakatar da yin kuskure a cikin rayuwarka, na gaya maka. Ka tunatar da ni wani abu da ka taɓa yi na daidai a rayuwarka.
Wannan ba laifin Prem ba ne.
Rufan baki! Ban ce ku tsaya kuna kare juna a nan ba. Wannan shine dalilin da yasa yake yin kuskure, saboda kowa na goyon bayansa. Ya kamata ka gode, ni kaɗai na sani. Da mahaifina ya ji labari, da ba za ku iya amfani da wata hujjoji domin kare kanku ba. Dukka baki ɗaya kubin sai ya haɗa ya harbe ku. Lakan! Ka mai da Punam gida.
Ba shi da haƙƙin marina kamar haka. Shi ɗan uwana ne. Ina girmama shi. Amma shi yana faɗa ba tare da dalili ba. Na kira ki ne don taya ki murna, ba don ki rawa ba. Na san na yi kuskure. Tsaya a nan, Poonam. Na kira ki gurin nan ne don ki rawa? Ki ce wani abu. Kalle ni, ke kina fahimta, amma shi baya fahimta. Ban iya taya ki murna ba ma. Ina taya ki murna. Kina son kyauta? Ba kya buƙatar komai? Da gaske ina so in baki kyauta.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Garwashi, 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 garwashi.
Garwashi a taɓa ka akwai ƙuna, rayuwar Ma'u, Allah kai mata sauyi.
Garwashi ya taɓa ka akwai ƙuna, rayuwa ta yau, Allah kai mini sauyi. Wayo Allah ni Ma'u, rayuwa ta yi mini juyi, bani da gata yanzu, na rasa yanda ma zana yi. Koyaushe kuka cikin idona, ko dai mutuwa zana yi. Na shiga tsananin rayuwa, gani kamar zan haukace.
Allah sarki Ma'u, ba ni so na ga kukanki, kudan amanar da take a tsakanina da ke. Ki dubi maraicinki da ke da 'yan yaranki, mafitarki nake dubi da kin ƙyale batun Abba.
Na yi rashi na uwa, na tashi ban da wani gata. Na yi rashin miji, gashi yau ina wahalta. Allah ƙara bani ka.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ta yi sosai, ba za mu samu abin hawa ba, dole sai dai mu tafiya a ƙasa. Kawai ki shige mu tafi.
Ni ma ina yin tunanin haka.
Wurin shagalin haihuwar ya yi daɗi sosai, kin ji daɗin zuwa kuwa?
Abincin ya yi daɗi sosai shi ma. Baka ga yadda na so na ci so.
Wa ya ce muku mutane suna biyowa ta wannan hanyar? Ranka ya daɗe, mun yi kuskure, ba za mu sake ba. Kuma mu ba mu ganka ba saboda duhun wurin. Ka yi haƙuri. Bari mu tafi, ki zo mu tafi. Dakata. Ki miƙo min ‘'yan kunnayenki.
Ranka ya daɗe, nawa ne na lokacin aurenmu, kada ka karɓe min shi. Ina roƙonka ka yi haƙuri. Ah!
Ga kyautarki. Ya kamata ki shiru, kina damuna. Ku ban nan gurin. Ki tashi mu tafi. Ki tashi mu tafi. Karɓi wannan.
Dare ya yi, ki tafi ki bacci.
Ku jira ku ga yadda zan yi nasara. Oh, kun fita, kun fita fa.
A ban fita ba, ban fita ba. Rajkumar, ban fita ba.
Na gaya muku kun fita tun yauhe.
Ku saurare ni, ka bari ya buga. Wannan shine karo na farko da yake wasa irin na maza. Ku bari ya buga. Bari na ga yawan irin ƙwallayen da zai ci. A ci gaba da wasa. Barka! Ina magana da ke. Kina yin abu kamar ba da ke nake ba. Me yasa kika ƙi zuwa gurin taron nan? Mitilesh! Me yasa kika kai ƙara gurin Mitilesh?
Ya mare ni sosai, har yanzu wuya na ciwo yake yi min. Ba zan iya sumbatar wata mata ba har zuwa tsawon kwanaki 2. Magana nake miki. Barka! Yanzu kina kama da 'yar gidan kawu Manjita. Wata yarinya mai hatsari Funam. Ki daina yin fushi da ni mana.
Me zai sa na yi fushi da wani?
Saboda jiya na tilasta miki zuwa wajen taron giya.
Ni ba na fushi da kowa saboda haka.
Na fahimta. Shi yasa ma kike yin fushi da ni. Yanzu faɗa min, me yasa kike yin fushi da ni? Kina fushi ne saboda an mare ni?
Na sani mari ba zai taɓa damun ka ba a fuskarka.
Amma ya damu Lakan. Shin na faɗa miki wani abu?
A'a, babu abu makamancin haka.
Me zai faɗa miki bayan haka? Shi ɗan uwana ne, kuma abokina ne tun muna yara. Idan har za mu iya raba giya tsakaninmu, to za mu iya raba ma duk azabar da za ta same mu. Mitilesh shine babban yayana, yana da haƙƙin marinmu, babu komai don ya mare ni. Mari ɗaya ba zai taɓa damuna ba.
Za ka iya jin daɗin abin da ya shafe ku. Ni zan tafi. Ina da abin yi a cikin gida.
Ke, ki saurara, ina son mu tattauna wani muhimmin abu tare da ke, ki daure ki dawo.
Me kuma yanzu?
Kina da hoda ne? Ina so na shafa a fuskata saboda na yi haske. Ina so na ga yadda fuskarki za ta canza.
Ka je ka wanke kanka, wataƙila halayenka da yake cikin ƙwaƙwalwarka za su canja.
Me kike cewa ne, Fonam? Kina nufin ni mara mutunci ne? Ni fa mutum ne mai gaskiya, ban taɓa yaudara kowa ba.
Ka ce baka ma taɓa kasancewa da kowa ba.
Ina bayyana wa kowace budurwa tun farkon dangantakata da ita cewa kada ta tsara wani abu mai tsawo da ni, ya rage gare ta.
Da gaske? Haka ne kawai. Abu ne mai sauƙi ga maza su yi ƙarya, saboda su karya zuciyar mace. Ba kowace mace ce mai karyayyar zuciya ba.
Dukkan ku mata haka kuke, matsalar ku iri ɗaya ce.
Da gaske?
Ha! Menene kika yi haka? Me kika zuba min a idanuwa na?
Da wannan idan kake jan hankalin mata ko Priyam?
Bana cikin hayyacina, ki daure ki kawo ruwa na wanke fuskata.
Sai ka tsaya kai ta wasan kwaikwayon ka, ni ba da lokaci.
Ki daure ki kawo ruwa mana, ina so na wanke idanuwa na, suna ƙonewa. Ah! Idanuwa na fa gabaki ɗaya sun ƙone. Idanuwa na suna ƙonewa. Ki sauri ki kawo ruwa, ina jin wani abu a idona. Ah! Da wannan ƴar ƙaramar fuskar taki dukkin wani kin ɓata rai kamar wata aljana, ki daure ki murmushi mana.
Da gaske ko?
Ah, kin taka min ƙafa. Ah, kai ki da ke ni fa, ki haƙuri.
Kullum kana yin abin da yake faɗa maka. Kai gaba ɗaya baka shakkan kowa, in dai an umarce ka kai kowa ma kashewa kake. Ina so ka gayan wani abu. Shin Fulam ɗan uwanka ne ko kuma abin bautanka ne? Ha? Ka san abin da kake yi mana, kana mai da kanka kamar wani sakataren gwamnati maimakon ka zama jagora. Yanzu kalli wannan ɗan naka, sun mai da shi tamkar wani bawa saboda kawai tanki ya fashe. Ya kasance ya je yana wanke musu gidan. Sannan kuma ina yin aiki a kowace rana, ha? Kuma kullum ina dafa abinci. Amma babu wanda ya damu da ni. Ka tsaya ka saurare ni, kana so in mutu ina ihu ne?
Ba za ki taɓa mutuwa ta sauƙi ba.
Me yasa? Ka bani maganin da zan sha in ƙara tsawon rai ne?
A'a, amma ba za ki mutu yanzu ba.
Me yasa?
Lallai jiya na yi mafarki a ɓangaren da yake yamma. Matata ba za ta mutu yanzu ba saboda tana da ƙiba sosai. Ya ce yana buƙatar shanu guda biyu. Ni kuma ba ni da kasafin kuɗin nan, don haka ina ga ba mutuwa zaki ba. Ba za ki mutu ba har sai kin samu jikoki. Me yasa ba kya son wannan?
Ba na so ka tsaya kana yi min dariya idan ina yin magana da kai mai muhimmanci.
Amma ina da tabbacin zaki so naman raguna wanda Fulan ya dafa. Mu je, ba na so mu je a makare, kar mu je mu rasa naman ragon.
Kai dai kawai so kake ka ci ka bauta wa ɗan uwanka. Kai dai a koyaushe umarnin ɗan uwanka kawai kake bi. Kai ko da yaushe Bushan, ba ma ka buƙatar a raba gado. Ya haƙuri, bari in tashi mu tafi kawai.
Dan uwana Fulan ya ba wa kowa rabon gadon shi, dan yana so mu kasance a tare a koda yaushe, kuma ya samu nasara da ya aiwatar da hakan.
Ya yi nasara da gaske, shi yasa kullum kike magana a kan shi, wannan abin dariya ne.
Wannan ai wasa kake yi.
A'a, gaskiya ce nake faɗa miki. Idan kuma ba kya son tafiya tare da mu, wannan kuma ra'ayinki ne, ke kika sanni, babu abin da ya dame ni da haka.
Me?
Lakan, tashi mu tafi.
Tsaya. Me yasa zan tsaya a nan? Wannan ce ranar kawai da ba zan dafa abinci ba. Kawai ku tsaya ni. Wannan ce kawai ranar da nake samu na ji wani abu dangane da sirrin da yake wancan gidan.
Taho tare da ni.
Kunne na yana ciwo.
Kada kai min wayo.
Kunne na yana min ciwo, ina jin zafi fa. Ah!
Waye shi?
Shi? Mutum ne ɗauke da hula a kansa.
Priyam, kana da rainin hankali da barkwanci sosai. Zan mare ka yanzu. Na san shi mutum ne, mene tsakanin ka kai da shi?
Dangantaka? Wannan abin dariya ne. Ba zan kaskantar da shi ba, domin shi ma cikakken mutum ne yadda nake mutum.
Prem, shi ne Kalan.
Waye Kalan?
Shi ɗin ɗan wanjaya ne.
Me kake cewa?
Yaushe ne za ka ƙara dawowa?
Jaya! Ka tsaya ka saurare ni, keke na babu birki fa. Mithilesh, Priyam bai aikata wani abu yana sana ba. Ya kawo keke na nan ne bisa kuskure, bai aikata wani abu mara kyau a tare da ni ba.
Kaji abin da yake gaya maka ko? Kaji, ban yi wani abu mara kyau ba? Me yasa zaka zo nan don yin korafi akan wani abu kaɗan?
Kai, ina neman gafara.
Ka yi haƙuri Mithilesh. Ka ga fa mu ƴan uwa ne. Me yasa kake min irin wannan muguntar?
Komai da kake yi a kwanakin nan ina sane da kai. Ina zargin ko da gaske mu ƴan uwa ne. Anya kuwa kai ɗan uwana ne?
Ka ga fa Mithilesh, akwai kekensa a nan gurin, ka gan shi.
Wannan abin da ke faɗa, wannan ce dama matsalar. Kai dama akan keken ne har aka zo nan gidan? Ka kalli wannan mutumin. Wai shi ɗin ɗan gidanmu ne, amma kuma kalli ya je ya sato keke. Idan ka yi niyyar sata ne, kamata ya ka je ka sato abu babba ba ƙarami ba.
Yi mai duka, yana damuna sosai, kada ka tausaya masa. Yallaɓai, na yi tafiya saboda shi, duk ga baki ɗaya gwiwoyina suna ta raɗaɗi. Ka dake shi, ka zane shi, ka dake shi sosai.
Me kake faɗa? Me kake faɗa?
Mithilesh, na kira shi da suna ɓarawo. Na san na yi kuskure.
Yaya za ka yi? Yaya za ka yi wannan kuskuren? Kuma a gabana ina magana ne da ɗan uwana. Zan iya kiransa da duk yadda nake so. Ta yaya kai za ka kira shi da ɓarawo? Me yasa za ka kira ɗan uwana da suna ɓarawo? Rajkumar!
Ranka ya daɗe!
Mayar masa da keken nan.
Me?
Ka karya shi kashi-kashi.
Zan karya shi yanzu, yaya za ka yi ka ci mutuncin ɗan uwana? Matsa daga nan Kalan. Ka matsa. In ku rabu da ni. Ku yi haƙuri, ku tsaya, kada ku karya min shi. Ku yi haƙuri, ce, ku taimaka, ku yi haƙuri. Ku daina, ku daina karya min, ku daina.
Ya isa. Sanninka.
Sannu kai ma. Ah, Mithilesh, kana lafiya? Me yake faruwa?
Muna wani gyara ne, ku shigo.
Sannan ka Priyam.
Kalan!
Kai ba ɓarawo ba ne Priyam.
Kana son kekenka sosai.
Zaɓin talaka ba shi da wani muhimmanci a yanzu. Wannan ne kaɗai hanyar da nake samu na ci abinci.
Nakan hau wannan keken na dinga kai wasiƙu a kullum. Yanzu zan dinga tafiya a ƙafa.
Ka iya tuƙa babur? Ungo wannan. Wannan babur ɗin ya zama naka.
Yanzu dai komai ya zo ƙarshe. Poonam za ta koma makaranta.
Me yasa take buƙatar karatu? Kawai idan maganar Begusarai ne, zan girmama shawarar ku. Amma maganar rayuwa ta ce wannan. Bana buƙatar matan da zan aura ta koma ta ci gaba da makaranta. Za ta iya kula da yaranmu idan mun samu.
Idan har mijin da zai auri Poonam bai yadda ta koma makaranta ta ci gaba da karatu ba, to ba za ta ci gaba da karatun ba.